Wata sa hotonta ta ce da Allah a taya ta da addu'a, Allah ya bata miji na gari, aure take so. To wani ustaz da ya ɗan kyallara sai ga tayi, ga namban wayanta, sai kira namban wayanta video call domin ta gaishe ta san wane ne. Ita kuma ta ɗauka. Ya ce, "Alhamdulillah, ke ce wacce kika sa hotonki kika ce kina neman miji na gari?" Ta ce, "Eh, ni ce." Ya ce, "To na gani kuma na gamsu, ina son aure ki, kuma ban taɓa aure ba, ban da mata, kuma in dai har nagari kike so, in Allah ya yarda ina yi wa kaina kyakkyawan zato." Ya ce, "Hujjata, kin gani nan a rayuwata ban taɓa neman matan banza ba." Ya ce, "Shaye-shayen nan da matasa ke fadawa cikin musifarsa, Allah bai taɓa jarraba ni ba. Ina zaune da uwata lafiya, ina zaune da babana lafiya. Kuma yanzu haka na yi karatu, na gama digiri, kuma har na ɗan samu malanta a wata makaranta, ina ɗan fara jarrabawa kamin Allah ya bani abin da ya fi wannan." Ya ce, "Kuma na yi karatun ƙur'ani, na sauke har sau uku, salasa marra." To ƙarshe dai na gaya muku, bai gama kai labari ba ta taka masa birki, ta ce, "Kai dakata, kai dakata, da Allah ka rufe mutane baki. Ku rashin hankalin ku kenan. In ana magana miji na gari, ba ku san wa ake cewa miji na gari ba, kawai ku fara surutu ba ku tambaya ba. Yanzu kana magana wai kai miji na gari ne, kana da gida a Wuse 2?" Ya yi shiru, ya ce, "A bana da shi." "Kana da gida a Maitama?" Ya ce, "A bana da shi." "Kana da gida a Sokoro?" Bana da shi. "Kana da gida a Lekki Village a Lagos?" Ce, "A bana da shi." "Wace irin mota kake shiga? Kana riƙe iPhone 3 13?" Kana. Ya ce, "Kai saurara, in aka ce miji na gari ana nufin wanda yake da kuɗi kamar za su kashe shi." Ya ce, "Za ka zo kawai ana maganar miji na gari, baka da sisi, wai malamin makaranta, kana wani turo katon goshin kawai kai na gari ne. Ina ka zama na gari?" Daga nan ta ba shi takardar sallama. To Allah ya sa waɗannan ba irin wancan miji na gari suke nema ba. To ala ayi halin, Allah ya ba su nagari wanda za su zauna zama irin na addinin musulunci.